San fa kashe ta za a yi. Yanzu wannan mai imanin za ka haɗa kanka da ita? Za a yi ta musu da wallahi ba ni ba ne. Haka ne ai, haka ne. To amma ita kaga ga abin da take cewa, ita a tsarkake ta. Wallahi haka aka yi, aka je aka yi mata rajamu, da aka yi mata rajamu me ya faru? Aka ɗauko ta a cikin jini, kanta fa aka kwankwatse, sabai fa ake sawa ƙarfafa dutse kamar ƙwallon giginya za a sa a ɗaure ta a haka, wani kau ko ta ina ko ta ina. Allah ya ce in ka ji tausayi kai munafiki ne. Yanda ice ɗin nan ai shine zaman lafiya ai. Da aka ɗauko ta cikin jini, kwakwalwarta nan tana ɗan zuba. Annabi ce a je a yi mata wanka, a yi mata likafani. Aka yi mata likafani. Wasu ‘yan uwanta suka taso, annabi ce an mata wanka, an mata likafani, aka ce eh. Sai ya ce to ina su Umar? Suka ce ga mu. Ina Abubakar? Ina Aliyu? Ina Uthmanu? Ina wane? Duk wanda aka yi musu bishara da aljanna nan annabi tattara su. Sai ce ku zo mu tafi. Ana zuwa ce tana ina? Aka ce gata. Sai manzo Allah ya ce ku yi layi a yi mata sallah. Shi da kansa ishi ke gaba zai mata sallah. Sai na Umar ce har Rasulullahi zina ta fa? Ya ce Umar, wallahi ta yi tuban da da za a raba shi ga duk masu zunubin Madina wallahi sai ya ishe su. Ita kadai tuban da ta yi wa Allah, wai da za a tattara 'yan Madina masu zunubi a raba musu wannan tuban da ta yi, wallahi annabi ce duk sai ya yalwace su. Annabi ya mata sallah, aka je aka sa ta kabari, ya tsaya haka kan kabarin ya ce Allah ka gafarta mata, Allah ka yafe mata, Allah an wanke ta kamar inda ka faɗa, Allah ka wanke ta. Magana ba ta ƙare ba. Haka aka yi wa Gamidiya, aka yi tara waita. Duk in ka ɗauki littattafai na babin haddin zina za ga ita za ka fara gani a kai, irin ijtihadin da ta ɗau kanta ta bai Allahu dan a tsarkake ta. Haka aka yi wa Gamidiya. Kaga ba kama ta aka ba, ita ta zo da kanta ta ce ta yi. To kaga zamanin manzo Allah ba a kamawa, ba a taɓa kama wani an ce ga to sai wani shi kuma wannan wani abu ne ya faru. Masallaci na manzo sallallahu alaihi wasallama mata suna zuwa da asbahi. In aka zo aka yi sallah sai a toto. Akwai wani shi kuma wannan abun da ya faru a kansa, shi ma kama shi aka yi ba kama shi aka yi ba. Abu ne guda biyu ya faru. Na farko dama irin ai ana cewa kwarto ko kwarto. Eh to ai shi ne wai dan a fito da magana fili, ai ba shi ne mai bibiyan mataye ba, ba matarsa ba ije ya laɓe ta ƙaramin murya, ai shi ne kwarto. To shi a wancan zamanin annabin shi ba irin wannan abin ya ba. Shi kawai da igangaro igangaro sai ya zo ya laɓe jikin geza. An san geza ai, wata aba da take zama alƙalami wanda muke rubutu da shi. Izo nan ya laɓe, matar ta to ta to kawai ya falli kafarta sai ya kifi kanta, ta ture shi ta zagi da waye ina. Da iga wani ya taho bayan ya yi abin da ya yi sai ya dira kwari. Shi wannan ya zo yana cewa a garin ya me ya same ki? Jama'a suna zuwa waye miki? Sai ta ce wannan ne, wannan na tsayen kenan. Kawai sai ta nuna shi. Ka ce kai yanzu dama ba sallah ce ta kai ka masallacin Annabi ba. Ya ce wallahi ba ni ba ne. Kaga magana ta suka riƙe sai gun manzon Allah. Ana zuwa annabi kalle shi ya ɓata rai, ya ce ku koma da shi can ku aje shi. Da safiya ta annabi ya kiransa ya ce kai ne kai zina da wanci, yanzu haka za ka yi mu? Ni za ka yi wa haka? Ka zo ka yi sallah a bana ka je ka yi wannan? Sai ce ya Rasulullahi, ba zai Musa ba. Ka ji masu jin nauyin manzon Allah. Ba fa shi ya abun ba, amma ce ya Rasulullahi, ya shiru. Sai ya zauna kawai. Sai annabi ce to ga abun da ta ce kai mata, ku je wa kulle shi. Wani ɗan kurku ne, ɗan sijinu ne ƙarami haka aka saka shi. Ana nan ana nan aka zuwa gaya manzan Allah mutumin nan yana nan. Sai ce ai ba wani abu za a yi ma, rajamu za a yi masa. Ba dai yayi ba, ai magantar rajamu ce kuma yayi aure. Aka ce eh. Aka zo za a yi sallah, ya ce da Allah a buɗe ni ma zan yi sallar. Annabi ce ku buɗe shi, amma in ya wanka da ruwan duniya ba zai wanke wannan zunubin ba.
Sai an ɗaure shi. Ya alwala, aka yi sallah da shi a bayan annabi. Shi duk bai irin damuwar kan nan nasa ba haka. Aka yanke hukuncin rajamu. Wannan da ya abun yana kallo duk abin da ake yana nan. Ya duma ya shiru, bai kowa magana ba. Aka taho da wannan mutum, ga itacen da ake ɗaurewa za a ɗaure shi a yi rajamu. Ga duwatsu ana cewa kai magana man kai ce to ai me zan ce? Annabi ya ce na yi, in na ce ban ba kaga zan karyata shi, kuma ni da faɗa haka kwara kawai mama kai ni ta magun Allah kawai. Ma magana ba ta ƙare ba, su aka suke yi ai jin nauyin manzon Allah ne da su. Shi wannan mutumin da ya abun nan, da ya ji ya faɗi wannan maganar, kawai sai ta ce salamu alaikum. Aka annabi ce amin wa alaikum salam. Ya rasulullahi wallahi ba shi ya abun nan ba, ni ne abun. Kai kai abun? Ya ce kai ne kai eh. Sai annabi ce a da wannan. Sai annabi ya riƙe hannunsa ya janyo da shi kusa da shi, sai rinka shafa kansa ina kai haƙuri, isbir isbir, ya haƙuri, zuciyarka ta kwanta. Sai ya ce a kama wannan. Shi wannan kuma yana kuka. So ni ce me yasa baka faɗa da farko ba? Yace ai abin da yasa na tausaya man, dan samu azaba guda biyu kwaran samu ɗaya. In bari annabi ya wannan haddin, ni kuma ni ne abin aje alkiyama Allah ya tattara ni sa na a wuta, kwara in sha dutsen tun anan kawai. Haka ne ai, haka ne ai ko kwara dutsen ai ko ba kwara dutsen ba ai haka ne. Su sa bai duk abin da annabi faɗa ba sun gasgata shi, sun yadda abin haka ike. Mu ne muke ɗan dawutun kaɗan akai, sai ka rinka kai kawo haka kana ganin wai gaske ne ko ba gaske ba ne. Amma ina faɗa kawai sun yanki. An ɗebi duwatsun an tara, sai ga Jibrilu alaihi salatu wasalam. Ya maikin Allah, Allah ce duk abin da suka faɗa haka ne. Da itan da shi wannan na farkon da na biyun, Allah ya ce duk ƙyale su, ya gafarta musu kuma. Duk tsoronsa ne isa suka yi aiki, tsoron Allah ne duk isa suka yi tasalimi gaba ɗaya. Magana ba ta ƙare ba, me abun ne iyafe za ka ce a'a? Shikenan annabi ta so ya ce to ku zo, ga Jibril ya zo, da kai da baka yi ba, da kai da kai da ita kanta, Allah ya ce duk ya gafarta muku. Jum kaɗan ana ta musu murna an gafarta musu. Ka san gafartawa? Wai an musu rahama, aikin fa an yafe, gafara kuma an musu ita, sun tafi aljanna. Mijinta sai ya taho kusa da annabi, izo ya zauna. Ya rasul, ai mata ta ce. Sai Jibril ce to ce ne shi ma an gafarta masa. Shi yasa ba a san kai shiru in ka ga matsala, i sauri ka gyaro ta. To shi ya ga da an musu rahama, shi kuma gashi a zaune. Sai ya magantu, sai Allah ya gafarta masa. Suka tafi duk gaba ɗaya, suka tafi rahama Allah. To wallahi tsoron Allah ba abin da baya bayarwa, amma kaga rashin tsoron Allah ya fi komai ta'addanci a cikin addinin musulunci. To bayan nan annabi alaihi salatu wasallam ice rana ta ina take hudowa? To za ta daina fitowa ta gabas, ta yamma za ta fito ta faɗa gabas. Ka san ko bala'i ya fara towa. Rana ka daina ganin har abada ta hudo ta gabas, sai ta fito ta yamma ta faɗa gabas. Iska guguwa ta ina take tasowa? Ta gabas. Manzo Allah ce ta daina fitowa daga nan, daga nan za ta fito ta nan. Kaga bala'i ya zo sabo fil. Duk ran da kaga guguwa daga nan ta taso, to bala'i ya zo. To annabi ya ce in kaga wannan alkiyama ce ta gadan-gadan ta to babba. To wasu dabbobi mai kamar mutanen da ake ce musu ya ajuju wa Majuju za su fito ta cikin teku. In suka fito aikinsu shan ruwa da shan jini da shan bishiya. Duk girman bishiya in suka sa haƙuri suka cafe ta, sai su zuƙe ta ta bushe ta ƙandare su inda za ka tauna rake mai laushi ka zuƙe shi ka yadda tukar, haka suke wa bishiya, haka suke wa mutum. Eh, kwatancen yayi ko? Yau wato shikenan. Eh, to shine dalili. Haka za su sa baki su zuƙi ruwa su shanye ruwa.
Sama har abada wallahi ba za ta kuma ɗigo ruwa guda ɗaya kan ƙasa ba. Bishiyoyi su bushe, ‘'yan itatuwa su ƙare, abinci ya ƙare. Manzo Allah ya ce zinace zinace ta yawa a ko ina kaje, duk gidan da kaje sai ka samu akwai mazinaci, in babu a gidan makota akwai. Ice kai zinar da ake yin ta mu yanzu ba da kyau ba, ka bar Kano kai kallo, yara ne za ga suna ɗan zance an ɗan kusanci juna a nan a kyamata. To in ka tafi wata jihar a 'yan jihohin nan ba sai na faɗe su ba, hannu ake riƙewa a gaban uba da uwa a shiga cikin gida suna kallo. Ko da ka zo sai a ce tana ciki shiga. Ka ga meye wannan? Uba ne fa zai ce da saurayin shiga tana ɗaki, in shiga ya turo ƙyaure su yi masu tura ƙyaure. Me za a yi in ba zina ba? Annabi ya ce ba kyau mace da miji su keɓe mutuƙar ba zu muharrami ba ne ba mijinta ba ne, sai shaiɗan ya zama na uku. To wannan ta sa manzo Allah ce wannan ina da cikin alamomin tashin alkiyama manya. Akwai wani ana ce masa addujal Almasihu, ido ɗaya ne da shi a nan ƙato ɗaya idan ya shafe. Wata rana Annabi Muhammadu alayhi salatu ya fito haka zai girma, sai ga yara haka ‘yan ƙanana ne matasa haka, ba su fi shekara bakwai bakwai ba. Sai ce kai ku tafi gida. Guda uku suka tafi, ɗaya ya tsaya ce kai ma tafi, sai ce da annabi kai ma tafi. Yaro ne ƙarami. Umar ce ah ya Rasulullah wannan wani yaro ne haka? Umar ya tafi irin ɗauko tsabgan nan ya koya masa hankali tunda bai san annabi ba. Da ya ɗauko tsabga sai ya ce Umar tsaya, haza bala'un la bala'un mithluhu min ladun Adam ila yawmil qiyamati. Yace a Umar wannan bala'i kenan, ba bala'i kamar wannan tun daga kan Adam ba a samu bala'i irin wannan ba har zuwa tashin alkiyama. Haza ad-dujal, wannan shi ne zai zama dujalai. Ce amma aikin Allah a kashe shi kawai. Sai ce ai qudiyal amru, Allah ya tsaro ne, magana ta ƙare. Annabi ce Umar zo mu bannan, sai suka yi nan. Shi wannan dai yaron yana yin gaba sai aka neme shi aka rasa shi, shi ake cewa ad-dajjal. To shi kuma a lokacin yake bayyana, yana wata ƙasa da ake ce mata Babila, ta nan zai fito shi kuma a dajin ta nan zai fito, yana nan cikin istidraji na Allah. Wani mutum ana ce mar Malam Mahadi zai bayyana a Iran, aka ce a Iraki zai bayyana, sunansa Mahadi. Duk wannan da ake cewa Mahadi wani ba su bane, shi wancan ɗin ko haihuwarsa ba a yi ba, iyayen iyayensa ma ba a haife su ba, amma dai yana nan. Annabi Muhammadu alayhi salatu ya faɗe shi a tarihi, ya ce Mahadi zai zo idan yi bayyana a matsayin malami, littattafai wa'annan da muke karanta nan za a jirkice su. Sannan akwai wani malami ana ce ma Hadir zai bayyana Egypt, wato Misira kenan, ta nan zai bayyana shi kuma Hadir, wannan muka sani na Ƙur'ani ɗin nan, Hadir zai bayyana a nan a zaman malami. Annabi Isa za a sauke shi a Sham, zai sauko a cikin wata sumiya, zai zo in nitsa cikin teku, zai fito da akwatu, akwai littattafai a cikin hadisan manzon Allah ingantattu da Alƙur'ani mai tsarki. Zai zama malami a Sham, zai tara ahal kitabi a rinka aikata gora, barandami da sauran irin su takubba, su za a yi su kibiya, abinda bature ya taɓa ya lalace, babu bindiga, duk dai abin da ka sani babu shi, ya lalace. Sai a koma asalin da, asalin gargajiya kenan. To fa wa'azi ya balle, abincin masu imani a lokacin shine la ilaha illallah, abun shan su kuma subhanallah. Ƙarfin imanin in ka faɗa sai a ɗauke ma yunwa ta kwana 40, ka ji ba kai ba ci ba kai ba sha. To ka ji tsarin da ake hawa. Idan Annabi Isa ya sauko zai aure, zai auri mace. Idan ya aure ta za ta haifa ma 'ya'ya maza guda biyu. Ina faɗa Akwai Ƙisasul Anbiya'i, babin tarihin Annabi Isa ɗan Maryam. Wato in ka ɗauko duk wannan abun da na faɗa, sai abun ma da na tsallake duk zaka gan shi a jere, da abun da na tsallake ban faɗe shi ba. Sannan Annabi Isa ɗin nan zai zama malami, ya karantar da Alƙur'ani, ya karantar da hadisan Annabi. Sham ta ɗauki karatu, duk wani malami da kake buƙata in ka je Sham za ka same shi gaban Annabi Isa ɗan Maryam. Ga Haddir shi kuma a Egypt, yana jami'a ta Azhar, amma a lokacin ba wannan jami'a ba, jami'a kansa da kansa, jami'a ta sufaye ta sanin Allah. Sannan ga shi Mahadi zai bayyana a Iraki, aka ce a Iran zai bayyana. Kaga wa'annan guda uku sai su musuluntar da duniya, amma kan su musuluntar sai ji labarin wani ana ce ma Dujal. Shi kuma izdirajin da aka yi masa, mutanen za zo gun ce, to wane ne ka ce shine Allah? Dama shi Allah zai fito, shi Dujal. Yunwa muke ji, sai ya ɗebi ƙasa ce zama gurasa, in yi watsa adadin ƙasa adadin gurasa a sama, sauko sai ta sauko, sai ce a ɗiba a ci, sai a ɗiba a ci. Ke ruwa nasa na kansa, Allah duk ya ƙyale shi. To sai su ji ga wani mutum ya haɗa garke, ƙaƙƙarfan garke, sai ji labarin wani ana ce masa Isa. Isa yana zuwa a shak Malam Isa, ba Annabi Isa ba, baya zuwa matsayin annabi aka ci, don babu annabi bayan manzan Allah. Yauwa, zai zo yana wa'azi, sai Dujal iji labarinsa, shi ma sai iji labarin Dujal. Wani mutum ya bayyana a Babila, amma ya ce shi Allah ne. Haddur sai ji labarin wani ana ce Malam Isa a Sham. Mahadi ji labarin wani a Misra ana ce masa Malam Haddur. Kaga duk sun zama shi Annabi Haddur ba matsayin annabi ba, Annabi Isa kowa a malami ne. Wa'annan guda uku kowa sai itananin ba ije haɗu da wannan, su ukun sai su haɗu. Ga Ƙur'ani, ga hadisi, ga sufantaka, kaga uku ta haɗa nan. Sai Mahadi ce, to mun ji labarin wani Malam Isa ya ce shi Allah ne, ya kamata mu kai mu gaya tsarinsa yake. Sai ya ce, to wa za a aika? Sai ya ce aiki Mahadi. Sai Hadir ice, to ba dan an ware shi ba, ni da ni kuka aika, ina ganin zan ɗan fi ƙoƙari, domin ni ina tafiya da abu biyu, zan san wani abu a tare da shi. Sai a ittifaqi ya ce, to ka ɗauki mutum 100,000 su bi ka. 100,000 haka ike sa a bayansa ya tafi itinkari Babila, ije ya tadda mutum sama da miliyan 100, kuma ko ina ka duba arna ne zaga-zaga. Sai ya je sai a ce wa Dujal wani ne izo sunansa Hadir. Sai ce, to yana ina? A ce ai yana can aka tsaye da shi, mutane sun kai mu kamar ƙasa. Sai ce to yana zuwa. Sai ya fito a biyo shi, izo ga Hadur gashi. Sai ce waye sunanka? Yace sunana Hadur. Yace to ni sunana Allah. Sai ce a ƙarya kake yi. Ce nake ƙarya? Ci kama shi. Sai ya ɗau takobi gil gil idatsa shi gida uku, ya juya baya, ya shure shi, ya kumbi izini, sai ya tashi. Waye ni? Sai ya ce kai tsinanne ne. To in ba dan masani aka turo ba, sai ya ce eh kai ne Allah. Kaga magana ta ɓaci. To masanin Allah ɗin aka turo, ya kashe shi, itashe shi, kuma sannan ya ƙaryata shi. Sai ce kai na san kai ba Allah ba ne, Allah ɗaya ne, ina nan baya mutuwa, kuma sannan ba a fitowa a gan shi, kai ga na ganka ga kama mummuna. To idansa ɗaya ka ko ƴan muni ya isa ko? Tunda shi Allah ido biyu, in ka ga me yasa manzo Allah ce in mutum ya zama idansa ɗaya ya faɗi ko ido biyu sun faɗi ya haƙura, bai da sakamako a gun Allah sai aljanna. Haka hadisin manzon Allah ce ko? Da wacce take farfadiya ko yake farfadiya ya faɗi kan hanya ya daddauje jikinsa, manzo Allah ce sakamakonsa a gun Allah aljanna. Dan wata mata zo gun manzo Allah farfadiya take, shi Rasulullahi wallahi ko ina sai in faɗi, kuma na faɗi ba kyau faɗuwarsa. Sai ce to sakamakon ki aljanna, ko kuma ki warke ki nemi aljannas. To kaji fa Haka ne, bi ne, ko dai ta nemi aljannar da kanta kenan, ko kuma ta tsaya haka 'yan aljanna ce. Ta ce to ya makin Allah, a bannin zama 'yan aljanna haka, amma ai mun addu'a in na faɗin daina tsiraici, in na faɗi ina tsirara ne, amma ai mun addu'a tsirara in daina yi kawai shikenan, in tafi a haka. Annabi ce to shikenan, Allah da in kin faɗi ba za ki kuma tsiraici ba. Shikenan magana ta ƙare, ta tafi kuma a haka. Kuma aka ce tunda ma annabi ya gaya mata wannan, wallahi ba ta kuma yin farfaɗiyar ba, bare ma ta yi tsiraras, kuma ta zama 'yan aljannas. Kaga ta dace da abu guda biyu. Eh, ka gani haka annabi ya mata wannan addu'a. Wannan ta sa Haddur zai ɗauko jama'arsa itawo ya samu si Annabi Isa da Mahadi, ce to mutumin nan fa sai an yi da gaske, shi'umi ne, shi'umun na ƙarshe, duk inda kake tunaninsa ya fice nan. Lalle Allah ya ma idraji, ya nannaɗe zunufansa.